أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurƙan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 8 da watan 8, shekara ta hijira 1445, wanda ya muwafaƙa da 17 da watan 2, shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Al Imran, inda za mu tashi aya ta 80 daidai insha Allah. Wannan shine majalisinmu na 21 a cikin wannan sura, majalisinmu na 89 a cikin wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan karatutuka da duk saura ayyuka na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muka karanta a ayoyin da suka gabata, faɗar Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗar labarin Yahudawa da kuma mummunan ƙudurin da suka aikata, musamman na karɓar wani abu na rayuwar duniya domin su musayya ayoyin Allah da kuma alƙawalin da Allah ya ɗauka a kansu. Wannan abun da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya kira su da cewa wanda suka aikata haka Allah ba zai kalle su ba a ranar tashin kiyama, sannan ba zai musu magana ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Daga nan Allah ke cewa daga cikin waɗannan mutanen na malamai Yahudawa da Kiristoci, la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab. Allah ya ce akwai waɗansu jama'a wanda suke karkatar da harshensu lokacin karatun littafin Allah. Litahsabuhu min alkitab, saboda mutane su tsammanin cewa yana cikin littafin Allah abin da suke karantawa. Wa ma huwa min alkitab, Allah ya ce kuma alhali abin da suke karantawa baya da alaka da littafin Allah.
Wa yaquluna huwa min indillah, suna cewa kuma wannan abun daga wurin Allah yake. Allah ya ce wa ma huwa min indillah, lalle kan ba daga wurin Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi likaziba, Allah ya ce suna kiran ƙarya, suna jingina ma Allah, wa hum ya'lamuna, kuma sun san cewa ƙarya suke ma Allah. A wannan aya Allah ya ambaci cewa wasu daga cikinsu suna karkatar da harshen su wajen karatun littafin Allah. Kamar yadda muka yi bayani, karkatarwa guda biyu ta yi karkatarwa wajen karanta lafuzzan ba su ba Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar, ko kuma baiwa waɗannan lafuzza wata ma'ana wadda ba ita ba ake nuhi. Wannan karkata ce guda biyu da waɗanda suke malamai ne suke yin ta, imma ya kasance wajen karatun a sauyar da lafazi ba shi ba aka karanta, imma wajen ba da ma'ana ya kasance ba ma'anar da ake nufi ba aka ba da. Wannan ababen Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙarya ce kawai aka jingina masa, kuma sun san cewa ƙarya ne suke yi. Daga nan Allah ya ci gaba da cewa ma kana li basharin, bai dace ba da wani mutum ɗai, ayyutiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, Allah ya ba sa littahi, Allah ya ba sa hukunci, sannan kuma ya ba sa annabta. Summa yaqula lin-nasi, sannan wannan mutum ya ce ma mutane, kunu ibadan li min dunillah, ku kasance bayuna ba bayun Allah ba. Walakin abunda dai wannan mutum yake cewa, kunu rabbaniyina, ku kasance malaman Allah, bima kuntum tuallimuna alkitab, ta yadda kuke ƙoƙarin karantar da mutane littafin Allah, wa bima kuntum tadrusun, da kuma yadda kuma kuke neman ku yi karatun littafin Allah. Wannan shi ma ƙarya ce daga cikin ƙarerakin da waɗannan mutanen suka jingina ma annabawan Allah. Waɗannan annabawa daga cikinsu akwai Annabi Isa, daga cikinsu akwai Annabi Uzair. Saboda duk sun kira su kamar yadda Allah ya kira a cikin Alƙur'ani cewa su ambaci cewa Annabi Isa ɗan Allah na ko Uzairu ɗan Allah ne, Kiristoci da Yahudawa kenan, Allah duk ya kora wannan. Sannan kuma suke cewa waɗannan annabawa sun yi umarni da abota musu. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya ƙaryatar da su cewa ba wani annabi daga cikin annabawa, ba wani manzo daga cikin manzanni da ya kira mutane cewa a bauta masa. Babu wanda ya taɓa aikata haka. Annabawa tsarkakakkun mutane na Allah ya zaɓe su, ya ba su annabta ko ya ba su manzanci. Don haka kwata-kwata annabi ba zai ce a zo a bauta masa ba, sai dai ya ce a zo a bauta ma Allah. Allah da kansa yake cewa abin da waɗannan annabawan suke kira a kansa shine kunu rabbaniyin, kasance malaman Allah. Me ake ce ma malaman Allah? A satin da ya gabata mun karanci abin da malamai suka ambata game da wannan gaba. Ibn Jarir alaihi rahmatullah yana cewa malaman Allah da Allah ya ambata a wannan gaba, rabbaniyun kenan, su ne duk wani malami na Allah wanda yake karatunsa saboda Allah kuma yake karantar da jama'a saboda Allah, sannan kuma yake aiki da abun da yake karanta ma mutane, sannan kuma yake yin ƙoƙarin ganin cewa yana tarbiyyantar da mutane akan abun da zai amfanar da su a duniya, sannan zai amfanar da su a lahira. Sannan ko shugaba aka samu yana ƙoƙarin tarbiyyantar da mutane da gyara halayen mutane, Ibn Jarir alaihi rahmatullah ya ce yana ɗaukar kalma ta ar-rabbani, yana ɗaukar kalma ta mutum nagartacce malami na Allah. To wannan shine ake so mutane su kasance malaman Allah, ta yadda za su karantar da mutane, sannan su ma suna yin karatun. Kuma duk ana yin haka ne saboda Allah, ba don wani abu ba na rayuwar duniya. Don haka tarihin magabata daban-daban, idan ka ji ana ba da tarihin, sai a ambata cewa wane malamin Allah na, saboda yadda ya gudanar da rayuwarsa, yadda ya mu'amala da mutane, su sun gane cewa wannan malami ne na Allah. Allah ya ba mu ikon kasancewa a cikinsu. Waɗannan malaman Allah su ne suke tawadu, suke ƙanƙantar da kansu a duk inda suka kasance a kowane lokaci da zamani, ba za su ɗaukar kansu ba akan wani abu. Ibn Qayyim alayhi rahmatullah a cikin littafin sa na Madarijus Salikin yake cewa malamin sa Ibn Taymiyyah ya kasance mutum mai tawadu, mai ƙanƙantar da kansa da Allah, kuma yana ga shi ba ma wani ilimi ba yake da shi. A kullum yana roƙon Allah ya ba su ilimi, ya fahimtar da shi. Kuma Ibn Taymiyyah ya kasance in zai yi tafsirin aya ɗaya, sai ya dubi aƙalla tafsiri guda 100 sannan ya yi tafsirin aya guda. To wannan shine fa yake cewa ba abun da ya sani na ilimi, yana neman Allah ya ƙara masa ilimi, kuma yana ƙanƙantar da kansa. Har malami yake cewa Ibn Qayyim shi dai bai taɓa ga malami kamar Ibn Taymiyyah. Amma wannan su ne malaman da ba su ɗauki kansu a matsayin kowa ba.
Ibn Daqiq al-Eid alaihi rahmatullah yana ɗaya daga cikin malamai magabata wanda sun shahara a duniya ta ilimi, amma shi da kansa yake cewa ya girma Ibn Taymiyyah. Da ya zo ya ga Ibn Taymiyyah da suka haɗu a Misra, yake cewa lalle ya haɗu da malamin da Allah ya ba ilimi, duk inda yake so zai taɓa ilimi, kuma kamar wannan abun ne kaɗai ya yi rayuwarsa yana koyo, kamar wani faifai ne aka zube gaba gare sa na duk wani ilimi da ake so, zai iya ce maka ga abun da ake nuhi a cikinsa. Allah ya ba Ibn Taymiyyah irin wannan, amma ba su ɗauki kansu ba a matsayin kowa. To haka magabata su kasance suna yi da iliminsu, ba suna alfahari da shi ba. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi ingantacce da Imam Tirmidhi ya fitar yake cewa duk wanda ya nemi ilimi saboda mutane su ce wani ya iya, ko kuma saboda ya riƙa jan hankalin jahilai zuwa gare sa, ko kuma saboda ya samu wani abu na rayuwar duniya, Allah ya ce adkhalahu Allahu nara, Allah zai sa wannan malamin a cikin wuta. Iya ilimi dan mutane su ce ya iya, ko kuma saboda ya samu wani abu na rayuwar duniya, ko kuma saboda ya wutar da jahilai, wannan wuta zashi. Da haka ba abun da ake so ga malami kamar yayi iliminsa da Allah, sannan kuma yayi abun da zai amfanar da jama'a a duniya da lahira. Allah ya ba mu iko. Don haka Allah yake cewa lalle wannan shine abin da manzanninsa suke ƙoƙarin kira zuwa gare sa, shine a zamanto malaman Allah. Yayin da aka zamanto malaman Allah, to za a karantar da mutane abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar na Alƙur'ani da Sunna, sannan kuma shi ma mai haka yana ƙoƙarin koyo, yana koya wa mutane. Sannan Allah ya ce wala ya'murukum, har yanzu wannan manzon ba za su yi umarnin ku ba, an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, ko kuma annabawa, arbaban, ku maida su ubangijai. A ya'murukum bil kufr, Allah ya ce ta ya za a yi su yi umarnin ku da aikata kafirci, ba'aza id antum muslimuna, bayan kun miƙa wayanku da Allah? Kenan waɗannan annabawa da manzannai ba su yi umarni ba a bauta ma wata mala'ika, ko ba su yi umarni ba a bauta ma wani annabi. Wanda suke umarni a bauta ma shine Allah, mahaliccinsu kuma mahaliccin kowa da komi. Don haka wannan aya tana nuna cewa ba wani annabi da ya umarni a bauta masa, ko ya ce a bauta ma wani annabi, ko ya ce a bauta ma wata mala'ika. A'a, kowa zai miƙa wuyansa ne ga Allah, ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمننه، ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Na'am, Allah yake cewa wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawali ga annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikma, duk da abun da Allah ya baku na littafi da kuma hukunci. Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan wani manzo ya zo yana gaskata abun da yake gare ku, la tu'minunna bihi, za ku yi imani da wannan manzon, wala tansurannahu, kuma za ku taimake sa. Qala, Allah ya ce a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun riƙi wannan kun tabbatar da shi, kuma kun ɗauki alƙawalin za ku tabbatar, za ku raida in wannan manzon ya zo za ku yi imani ku gaskata shi. Ƙalu, manzanni gaba ɗaya suka ce a ƙarnar na lalle mun tabbatar da haka. Ƙala, Allah ya ce fashhadu, don haka ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin, ni ma ina tare da ku cikin masu kafa shaida. A wannan aya Ibn Kasir alaihi rahmatullah yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari alƙawali da ya ɗauka gaba da gaba ɗaya annabawa da manzanni, tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Wannan alƙawalin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka da su shine yake cewa wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawali da annabawa duk gabaki ɗayansu, tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Isa, lama ataitukum, saboda abunda Allah ya baku min kitabin na littafi, wa hikmatin da hikima. Wannan aya tana nuna kowane annabi akwai abun da Allah ya basa na littafi, saboda wasu mafi yawa daga cikin annabawan Bani Isra'il sun yi aiki ne da Attaura, amma bai nuna cewa ita kaɗai ce suka yi aiki da ita, ta yi akwai wasu abun da Allah ya haɗa musu na littattafai. To wannan aya tana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali da annabawa, ya ɗauki alƙawali da annabawansa cewa wannan fa abun da aka baku na littafi da hikima, hikima shine annabtar da Allah ya ba su. Summa ja'akum rasulun musaddiqun, sannan wani manzo ya zo yana gaskata limamu akum abun da yake tare da ku na wannan littafin. Abun da kowane annabi ya zo ya gaya ma al'ummarsa shine abota ma Allah shi kaɗai, ga a haɗa Allah da kowa a wurin bauta. To shi ma wannan manzon da zai zo zai nuna cewa abota ma Allah shi kaɗai, ga a haɗa Allah da kowa wurin bauta. Idan wannan manzon ya zo, Allah ya ce la tu'minunna bihi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake sa akan isar da wannan manzancin nasa. Allah ya ɗauki alƙawali gaba ɗaya annabawa akan haka. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Allah ya ce kun tabbatar kun ɗauki haka, kun alƙawalta cewa in wannan manzon ya zo za ku raida ku yi imani ku gaskata shi. Ƙalu, annabawa gaba ɗaya suka ce aqararna, mun tabbatar da haka. Wannan yana nuna cewa lalle annabawa abun da suke a kansa guda ne, kuma babu wani annabi da ya zo face yana gaskata annabin da ya gabace sa. Annabi Isa ya zo yana gaskata abin da Annabi Musa ya zo da shi, Annabi Musa ya zo yana gaskatar da abin da annabawa suka gabace sa, su ma suka ambata ma al'ummarsu. Babu wani annabi da ya zo da wani saƙo wanda ya ƙaryata wani annabin da ya gabace sa. Duk abin da Allah ya riƙa ga annabawa abu gudana, wala qad ba'asna fi kulli ummati rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Duk annabawa, duk manzanni, Allah ya ce abin da muka aiko su shine su ce abota ma Allah, a kauce ma bauta ta wani abu wanda ba Allah ba. Wannan kenan yana nuna cewa shan ne kamar wani silsila ce, wata sarƙa ce wadda ba ta katsewa, wadda ba ta tsinkewa akan turo wadda aka musu da kuma abun da ake so su isan ma jama'a. Kenan ba wani annabi da ya zo ya saba wani annabi da ya gabace sa. Wannan aya abu na take nunawa kenan. Dan haka Allah madaukakin sarki da yake ba da labari annabi Shu'aib da yake ce mutanansa, wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum misla ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Kaga annabi Shu'aib yana gaya mutanansa cewa duk wannan kangara ta sa Allah shi muku abunda yamma mutanen annabi Hud, annabi Lut da kuma annabi Salih. Yace annabi Nuhu ma abubuwan da aka ma annabi Lut da annabi Lut mutanansa abun da aka musu, to wannan bai da nisa, bai da nisa gare ku. Kenan ya nuna cewa dukkan annabawa suna kan abu guda ne, kuma duk wanda ya saba ma annabi ɗaya kamar ya saba ma annabawan ne gaba ɗaya. Duk wanda kuma ya yi imani da su gaba ɗaya, wannan shine zai ci nasara a duniya kuma ya ci nasara a lahira, saboda saƙon da suka zo da shi guda ne, abota ma Allah shi kaɗai, ga a haɗa su da kowa a wurin bauta. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a wannan alƙawali da ya riƙa da su, to za su gaskatawa. Duk kowane annabi ya gaskata wani, ba wani annabin da ya katse akan wani abun da ya zo da shi. To wannan alƙawalin da aka ɗauka ga annabawa, wasu malamai suka ce abin da ayat take nuna, take nufi shine yana nuna duk wani annabi in ya zo zai gaskata annabin da ya gabace sa. Wannan abin da ayat take nufi kenan a taƙaice a wajen wasu malamai. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ayat take nuhi shine duk wani annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba sa littafi, ya turo sa a matsayin annabi ko manzo, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya, to wannan annabi annabtarsa ta ƙare, shi ma zai zo ne ya gaskata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sannan kuma ya kama ma manzo Allah akan wannan risalar da ya zo da ita. Kenan wannan aya tana nuhin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, kuma da ya zo kowane annabi da ke duniya to ba zai tsaya ba a matsayin wai annabi mai cin gashin kansa, a'a, zai zo ne ya tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a isar da saƙon Allah.
Sannan Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullah yake cewa wa ala haza, akan wannan magana da muka ambata ta biyu, faqad alima anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam huwa khatamur rusul. Wannan yana nuna annabi shine ƙarshen annabawa, shine ƙarshen manzanni, kuma ba wani annabi da zai zo a duniya a bayan manzo Allah, kuma ba wani manzo da zai zo a duniya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai an ta annabawan ƙarya da manzannin ƙarya, wannan kuma har duniya ta tashi za a iya ta samu. Amma annabi na ƙarshe shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ta ce ita manzo ta, saboda mi? Saboda aya ta ce wa khataman nabiyyin, manzo Allah shine cika maki annabawa kenan, ba cika makin manzanni ba. To wannan yana nuna rudani da kuma abun da ta kama na bata. Wannan kuma idan ta mutu bata tuba ba, wuta ita ce makomarta, kamar yadda kuma ta mutu bata tuba ba. To duk wani annabi da ake samu a rayuwa na ƙarya, wannan annabin na ƙarya ya kasance wanda yake halakakke, kuma duk wanda suka bisa za su kasance cikin halaka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka turo su a duniya, in ma akwai wani annabi yana nan yana rayuwa, to annabtarsa ta ƙare. Da haka manzo Allah da ya ga Sayyidina Umar yana karanta abunda yake riƙe da shi na attaura, yana ta karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓace, har sayyidina Abubakar yake cewa baka ga yadda manzo Allah ya ba. A ƙarshe manzo Allah ya ce ko Annabi Musa yake raye a yau a duniya baya an turo ni, to ba ta yadda za a yi tsira sai in ya bi ni. Wannan aya kuma tana gaskata haka. Sannan Imam Nasir Sidi ya ci gaba da cewa wannan aya kuma tana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana imamun nabiyyin wal mursalin, shine shugaban manzanni kuma shine shugaban annabawa. Sannan ya ci gaba da cewa fa hazihi al-aya min azami dalail ala uluwi martabatihi wa jalalati qudratihi wa annahu afdalul anbiya'i wa sayyiduhum sallallahu alaihi wa sallam. Aya wannan mai girma tana dalili ce mai girma akan cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam martabarsa ta kere duk wani manzo, ta kere duk wani annabi, sannan kuma falalarsa ta kere duk wani annabi, ta kere duk wani manzo. Wannan yasa aka tara masa a lokacin da ya Isra'i da Mi'raji annabawa gaba ɗayansu ya jagorance su sallah. Sannan kuma idan ma an tashi kiyama ba wanda yake da shafa'atul uzma sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna cewa ba wani annabi, ba wani manzo wanda zai kai gare sa ko kuma wanda ya kai gare sa a duniya gaba ɗaya. To wannan ayat tana nuna haka kenan, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a duniya, Allah ya turo sa a matsayin manzo, to annabtan mai annabta ko ma wane ne in yana raye to tasa ta kare kenan, sai dai ya zo ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Allah ya riƙa alƙawari ga annabawa gaba ɗaya. Da haka annabawan Allah ya ce da su a aqarartum wa akastum ala dhalikum isri, kun tabbatar da haka kuma za ku riƙe alƙawari akan haka. Wannan annabawa gaba ɗaya suka ce aqararna, lalle mun tabbatar da haka, ba za mu saba ba. Allah ya ce fashadu, qala fashadu, Allah ya ce to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidi, ni ma zan kasance tare da ku cikin masu kafa shaida. Ba wani annabi da ya saba ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan kuma kowane annabi a cikin littafin da Allah ya basa akwai abun da yake nuna cewa annabin ƙarshe zai zo, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda ya saba wa haka. A cikin Injila mun gani Annabi Isa ya ambata ma mutanensa, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Annabi Isa ya ce yana ma mutanensa bishara da wani annabin da zai zuwa baya gare sa, sunansa Ahmadu, annabi Muhammad kenan. Wannan yana nuna gaskatawar da annabawa suka yi akan alƙawalin da Allah ya riƙa musu. Don haka aka kira shi akan cewa misak. Misak alƙawali ne mai ƙarfi wanda ba za ka iya tabbatar da shi ba sai in abun da yake cikin zuciyarka na gari ne. Da haka Allah ya kira sa da cewa misak, wani alƙawali mai ƙarfi Allah ya kira sa, sannan kuma duka annabawan suka tabbatar da haka. Malamai tafsiri sun kai sun ka akan wani lokaci ne Allah ya riƙe alƙawali ga annabawa akan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a duniya to za su gaskatar da shi, su yi imani da shi. Wani lokaci ne haka ta faru? Shin tun suna cikin tsatsa Annabi Adam na aka ɗauki wannan alƙawalin, ko kuma a'a, ko wani annabi a cikin littafin da Allah ya basa ne aka rubuta masa haka, aka ce masa idan annabin ƙarshe ya zo to kai annabtarka ta ƙare, kai ma za ka ce ka yi imani da shi ka gaskata shi?
Wani lokaci ne aka ɗauki wannan alƙawalin? Saboda idan kun dubi a ce aka wa iz akazallahu misaqan nabiyina, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawali da annabawa, kenan kamar an tara su ne wuri ɗaya an ɗauki wannan alƙawali da su. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a gaba sai aka ce musu summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Kenan gaba ɗaya ne aka musu magana, kuma me suka ce? Qalu aqararna, mun tabbatar. Kenan da baki guda ɗaya suka tabbatar. Kenan wani lokaci ne aka musu magana? Shin lokacin shine a lokacin da aka riƙe alƙawali gaba ɗaya na al'umma, lokacin da suke cikin tsatsa annabi Adam, aka ma annabawa wannan magana ta su riƙe wannan alƙawali ɗaya kenan, ko kuma lokacin da aka baiwa kowane annabi littafi ne aka riƙe wannan alƙawali da shi? Zai iya zama wannan magana ta biyu da abin da malamai suka rinjayar. Abin da yasa zai zamanto wannan magana ta biyu, Allah a farko ya ce lama ataitukum min kitabin wa hikma, da abun da Allah ya baku na littafi da kuma annabta shine hikima. Kenan ya nuna cewa lokacin da aka baiwa wannan annabin littafi ne, lokacin da aka basa wannan annabta na, to sai da aka sanya masa wannan sharadi a cikinta. A cikin abun da aka baka kai annabi Isa, kai Annabi Musa, kai annabi Dawud, kai annabi Suleiman, duk gaba ɗaya cikin abun da aka ba su ɗaiɗaiku, to an ɗoka musu wannan alƙawali cewa an baka Attaura ga ta kai Annabi Musa, amma fa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a lokacinka, za ka yi imani da shi, za ka gaskata shi? Annabi Musa ya ce eh, ya raida. Haka aka yi da annabi Isa, haka aka yi da sauran annabawan da suka gabata. To alƙur'ani da ya zo sai Allah ya aka gama muna duk gaba ɗaya wannan alƙawalin da aka ɗauka daga ɗaiɗaikunsu, sai aka ce wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina. Kaga idan an kawo alƙawalin da aka yi da annabi Adam, alƙawalin da aka yi da annabi Idris, alƙawalin da aka yi da annabi Nuhu, kaga abu zai yi yawa. An gane ko? Kenan aka ko wani alƙawali guda ɗaya abu zai yi yawa. Annabawan Allah guda nawa ne? Ai ba a san adadin su ba, ko adadi adadi wanda aka ambata ba a san adadin su ba, duk da an ce manzanni guda 314 ko da 13, annabawa su kuma guda dubu wajen 12. To in ma haka ne ya kasance, kaga za a ka aya guda 12,000 da a gai ko wani alƙawalin da aka ɗauka da kowane annabi. To kaga abun zai yawa. To Allah madaukakin sarki sai ya ambata haka a cikin jumla ɗaya, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina. Kenan duk an game gaba ɗaya abun da aka ɗauki alƙawali da su gaba ɗaya. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka tuna ma al'ummaka lokacin da Allah ya ɗauki alƙawali da annabawa gaba ɗayansu da abun da ya ba su na littafi da hikima, sannan wani manzo ya zo musu yana gaskata abun da ya gabace shi, sannan kuma za ku yi imani da shi kuma za ku taimake sa. Ƙala waɗannan annabawan su Allah ya ce aqarartum wa akhadtum ala dalikum isri, kun tabbatar da haka kuma kun riƙe alƙawali akan haka. Qalu suka ce aqararna, mun tabbatar. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ya ce dan haka ku zamanto shaida kuma ni ma ina tare da ku cikin masu kafa shaida. Da haka Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Na'am, Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya bayan haka, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan mutanen su ne fasikai. Tun da an riƙe alƙawali da annabawa gaba ɗaya, kuma mun san abun da suka zo suka ambata ma al'ummar su abu ne guda, a bauta ma Allah ga a haɗa su da kowa wurin bauta. To kuma kowane mabiyin annabi abun da ya dace ya yi aiki da shi kenan. To don haka Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya, duk wanda ya karkace ma abunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bayan haka, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan mutanen su ne fasikai, su ne suka ƙetare akan abun da yake daidai, suka shiga cikin saɓon Allah, kuma wannan fasikanci zai iya sa su dawwama a cikin wuta. Wannan aya ita ma tana nuna cewa annabawa alƙawalin da aka ɗauka da su su gaya ma al'umma su ne. Sannan wannan al'umma idan suna raye manzo Allah ya zo, to su ma wajibi ne su yi imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Don haka idan akwai Yahudawa, idan akwai Kiristoci, idan akwai mabiya wani annabi ma wanda ba Annabi Isa ba, Annabi Musa ba, to lokacin da annabi ya bayyana gaba ɗaya wannan mabiyan za su zo ne su yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda me? Saboda annabin su ma da yana raye da manzo Allah zai bi. To missa annabin su zai bi manzo Allah su su kibiya? Wannan yana nuna butulcewa da kafirci. Don haka Allah ya kira su akan cewa duk wanda ya juya baya haka, baya abin da manzo Allah ya zo da shi ya juya yake karfa, to wannan mutanen su ne fasikai waɗanda idan sun shiga wuta babu zancen su fito. Allah ya tsare mu. To sai Allah yake cewa:
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Na'am, Allah yake cewa afa gaira dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah shine za su karɓa, za su kama? Walahu aslama man fis samawati wal ard, kuma ga Allah ne duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa suka miƙa wuya, tau'an suna masu biyayya, wa karhan da kuma tilas, wa ilaihi yurja'una, gare sa ne kuma komi zai komawa. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ambata cewa wai shin wani addinin Allah ne waɗannan mutanen za su kama? Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya hikaitar da sababin sabkar wannan aya da isnadinsa har zuwa da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi bin Abbas yake cewa waɗansu mutane daga cikin ahlul kitab, Yahudawa da Kiristoci, sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, har husuma ta tashi game da lamarin Annabi Ibrahim. Kowane daga cikin waɗannan ɓangarori suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, kamar yadda Yahuda suka ce nasu ne, haka Kiristoci ma suka ce nasu ne. Allah Maɗaukakin sarki a bana abin da ya gabata ya raba gardama akan cewa ma kana Ibrahima Yahudiyyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah yake cewa Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi, bai kasance ba Kirista, kuma bai kasance ba cikin mushrikai, yana akan addini miƙaƙƙe na. To wannan abun da ya sabka na aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu cewa ai ku abun da ma kuke ikirari akan sa cewa Annabi Ibrahim naku ne, duk ƙarya ce kuke yi. Annabi Ibrahim ba naku ne ba ku Yahuda, kun ba ne ku ne ba ku Kiristoci. Na wane ne? Na wanda suka yarda da shi na, kamar da Allah ya ambata, inna aulan nasu bi Ibrahim alladhina tab'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu. Waɗannan Yahuda suka tashi suka yi fushi, suka ce ba su yarda ba da wannan hukuncin da manzo Allah ya yi, saboda suna ga cewa su ne akan gaskiya, su Yahuda, Kiristoci ma na ganin cewa su ne akan gaskiya. Suka ce ba su raida ba da wannan hukuncin da manzo Allah ya yi. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa afa gaira dinillahi yabghun, shin wani addinin Allah na za su yi kuduri, za su raida da shi, za su yi kwaɗayi su kama? Walahu, kuma ga Allah ne, ma'aslama man fis samawati wal ard, duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa ya miƙa wayansa da Allah, tau'an yana mai biyayya, wa karhan da tilas, wa ilaihi yurja'un, kuma gare sa komai zai koma. To ta ya za a yi su kama wannan hukunci na karkace ma bauta Allah shi kaɗai? To yana nuna cewa ashe wani Allah idan an kama sa, an kama abun da ba za ka tsira ba a duniya, kuma a lahira ma babu tsira. Kuma wani addinin Allah idan an kama shi ma babu tsira a duniya, babu tsira a lahira. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake yi musu inkarin abin da suka aikata na ɗaukar wani addini wanda ba addinin Allah ba. Duk wani addini wanda ba addinin Allah ba, to ɗaukar shi ɓata na, kuma duk wanda ya kama sa, wannan mutumin ba zai samu tsira ba a cikin rayuwarsa ta duniya kuma a cikin rayuwarsa ta lahira. Don haka duk wani abu wanda yake a sama, duk wani abu da yake a ƙasa yana miƙa wayansa ne ga Allah, yana miƙa wayansa yana komawa ga Allah. Kenan in dai lamarin haka yake, to kai ma ɗan adam me ya dace kai shine ka miƙa wayanka da Allah. Ka miƙa wuyanka da Allah ta hanyar yi masa bauta shi kaɗai, ka haɗa su da kowa, sannan kuma da raida da abun da ya hukunta maka a rayuwa. Idan ka miƙa wuyanka ka bauta masa shi kaɗai kuma ka raida da abun da ya hukunta maka a rayuwa, to ba ta yadda za a yi ka taɓe duniya ko lahira. Amma idan ka miƙa wuyanka da wani wanda ba Allah ba, to a nan duniya ba za ka samu mafita ba, kuma in ka zo alkiyama ba wanda zai iya tsirar da kai. To Allah ya ce Wanda yake sama gaba ɗaya, da haka ambaci man, duk abin da yake sama na mala'iku, na duk wata halitta da take sama, tana miƙa wayanta ne ga Allah, tana raida da Allah shine abin bauta shi kaɗai. Sannan wa man fil ard wal ard, da kuma abin da yake a ƙasa. Da haka Allah ce tau'an wa karhan, ko an so ko an ki. In mutum yana a raye yana matsayinsa na musulmi, ƙara ma ya yi wannan abun, ya miƙa wayansa da Allah akan yana so, kan dan kuma lokaci ya zo wanda zai miƙa wuyansa cikin ba yana so ba. Saboda idan mutum ya zo mutuwa, to zai gane cewa lalle ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Saboda mala'iku na azaba za su zo masa. Wannan lokacin ne ɗan adam yake cewa a maida sai ya ƙara ‘yan mintuka ko ya ma kansa alkhairi. Wannan lokacin ne mutum zai ganin cewa rayuwarsa gaba ɗaya ashe bai ma kansa aikin alkhairi ba. Wannan lokacin ne ɗan adam zai nadama akan rayuwarsa da ya ta duniya in dai bai bauta ma Allah ba. To kaga ya miƙa wuyansa yana tilas ba cikin yaso ba. Fir'auna ma irin haka ne ta kama sa na miƙa wuyansa tilas ba cikin yaso ba. Da ya ga mutuwa me ya ce? Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Fir'auna ya ce ya yi imani da abun da bani Isra'ila suka yi imani da shi, kuma shi ma yana cikin musulmi. Fir'auna kenan. Kaga ya miƙa wuyansa karhan ba cikin yaso ba, saboda ya ga uwar bari in ji Hausawa. To ƙara ka raida da Allah, ka bauta ma Allah tun ma abun yana da nishaɗi, tun zaka ji daɗi cikin kana so, kan dan lokaci ya yi wanda zaka miƙa wuyanka karhan. Waɗansu malamai suka ce abin da ake ni da tau'an wa karhan, mutum zai miƙa wuyansa ga Allah ya bauta ma Allah tau'an cikin yana so, wannan shine musulmi, shine mumini. Wanda kuma zai miƙa wuyansa karhan shine wanda ba mumini ba, amma duk abin da yake yi na rayuwa yana nan ne yana tafiya cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Idan yana son rana ta faɗo dai yayi wani aiki, bai isa ba ya kada rana ta faɗo kan dan lokacin da Allah ya sa za ta faɗo. Idan yana son gobe ta yiwu, bai isa ya kawo gobe ba, sai ya jira lokacin da Allah ya ce gobe ta zo sannan ta zo yi abin da yake so. Kaga karhan ya raida da cewa ba wanda yake wannan abun sai Allah. An tilasta shi ya raida cikin ma bai so ba. Kamar yadda sama da ƙasa ma suka ce akwai na fa'i'ina, ga mu mun zo muna biyayya ga kai Allah Maɗaukakin sarki. To wannan aya tana nuna cewa lalle ba wani abu da yake a rayuwa a sama ko a ƙasa face yana miƙa wuyansa gaba ɗaya ga Allah. To shine kuma Yahuda ko Kiristoci ya dace ku miƙa wuyanku gare sa, ku bauta masa shi kaɗai, ku bar bauta ma duk wani abu wanda ba shi ba. To sai Allah ya ce qul amanna billahi.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am, Allah ke cewa kul ka ce amanna billahi, na yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abun da aka saukar gare ni, wa ma unzila ala Ibrahima, da abun da aka saukar ma Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da abin da aka saukar ma annabi Isma'il, wa Ishaq wa Yaqub, da abun da aka saukar ma Annabi Ishaq da annabi Yaqub, wal asbat, da jikokinsa. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abun da aka baiwa Annabi Musa da annabi Isa, wan nabiyuna min rabbihim, da annabawa abun da aka ba su daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin annabawa ba, wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu muna miƙa wayan mu ga Allah Maɗaukakin sarki. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qul amanna billahi, kace kai ka imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abun da aka saukar gare mu, Wannan imani da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ce yayi, saboda kafurai cikin Yahudawa da Kiristoci sun karkace ma haka. Don haka Allah ya kira manzo Allah cewa ka ce ka imani da Allah. Ba wani abu wanda zai fa'idanci ɗan adam kamar yayi imani da Allah. Don haka wani ya je wajen fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana neman sai masa wasiya akan abin da zai iya cin nasara a lahira. Manzo Allah ya ce da shi qul amantu billahi summa istaqim, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka tabbatu akan wannan imanin naka. Ka tabbatu don wani abu ya zo ya raba ka da imaninka. Ka tabbatu akan haka har ka mutu akan imaninka. Wannan shine abin da zaka samu tsira a lahira. Wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci haka ne saboda gaba ɗaya duniya a shelanta musu cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da Allah. Imaninsa da Allah ne ya sa ba wanda zai samu falalar da manzo Allah ya samu. Don haka Allah da kansa ya kira sa da cewa a za ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, Ubangijinka zai tada ka ka samu wani matsayi wanda yake abin yabo. To don haka imanin da manzo Allah ya yi da Allah imani ne wanda lalle ba wani imani kamar sa. Shi saboda ya shaida ya ga haka har ya yi Isra'i da Mi'raji, ya zo inda ba wanda ya taɓa ketawa a cikin mala'iku ma gaba ɗaya. Mala'ika Jibril da kansa inda annabi ya keta bai keta ba. Shin ya ga Allah ko bai gani ba? Manzo Allah ce nurun anna arahu, haske ne ya za a yi na gansa, shi yasa ban gansa ba saboda haske. Annabi Musa ma bai ga Allah ba saboda idanuwa ba za su iya ganin Allah ba a nan rayuwa ta duniya. Don haka Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani. Wannan yana nuna cewa manzo Allah ya yi imani da Ubangijinsa kuma shi kaɗai ya bauta ma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma unzila alaina, kuma ka yi imani da abun da muka sabkan maka. Me aka sabkan ma manzo Allah shine Alƙur'ani. Manzo Allah ya yi imani da abun da aka sabkan masa, ya yi imani da Alƙur'ani. Ya reda da cewa Alƙur'ani magana Allah ce ba halitta Allah ba. Alƙur'ani magana Allah ce gaba ɗai. Alƙur'ani babu wata aya wadda take cin karo da wuta. Alƙur'ani gaba ɗayansa sabkakke ne daga wurin Allah. Wa ya sabkar da shi? Mala'ika Jibril zuwa ga manzo Allah. Da haka aka ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Imam al-Qurtubi ya ce amintaccen sama shi ya sabkan mu amintaccen ƙasa shi. Mala'ika Jibril ya sabkan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan an ce manzo Allah ya yi imani da abun da aka sabkan masa. A mun karanci kwatankwacin irin wannan aya a cikin suratul Baqara. Me aka ce? Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Nan kuma sai aka ce wa ma unzila alaina. Me yasa? Imam Zamakhshari a cikin littafin sa na tafsiri al-Kashshaf yake cewa idan kun duba a can ana magana ne da muminai, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ku ce mu yi imani da Allah da abun da aka sabkar zuwa gare mu ko. Nan kuma ana magana ne da manzo Allah kai tsaye, qul amanna billahi wa ma unzila alaina. To can akwai wasita tsakanin muminai ga Ubangiji, akwai wasita shine Annabi Muhammad. Dan haka aka ce wa ma unzila ilaina, kenan sai da ya sauka ga manzo Allah sannan ya gaya muna mu ma sannan muka yi imani da shi. Can akwai wasita, nan kuma babu wasita tsakanin Allah ne da manzo Allah. Da haka aka ce wa ma unzila alaina. To aka yi amfani da kalma alaina da kuma kalma ilaina a wancan ɓangaren. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka ce ka imani da Allah da abun da aka sabkan maka, wa ma unzila ala Ibrahim, da kuma abun da aka sabkan ma Annabi Ibrahim. Ya aka sabkan ma Annabi Ibrahim? An kira sa a ƙarshen suratul A'la ko suhuf Ibrahima wa Musa, da takardun da aka ba Annabi Ibrahim da wanda aka ba Annabi Isa da Annabi Musa. To wannan annabi gaba ɗaya ya yi imani da abun da Annabi Ibrahim ya zo a kansa. Annabi Ibrahim ya zo ne ya yaƙi shirka gaba ɗaya. A lokacinsa babu wani wanda ya yi imani. Lokacin Annabi Ibrahim ba wanda ya yi imani sai shi. Don haka shi ne uban ‘yan tauhidi. Da kaji an ambaci Annabi Ibrahim to shi ne babansu gaba ɗaya. Da kaji an ambaci Annabi Ibrahim to maganar tauhidi ce za a yi, maganar kaɗaita Allah da bauta ce za a yi. Duk inda kaji an ka Annabi Ibrahim to zancen abota ma Allah shi kaɗai ne za a yi a wannan wurin.
Don haka Annabi Ibrahim ya yaƙi mutanen lokacinsa, ya yaƙi sarkin lokacinsa. Mun karanta wannan sarkin wanda hamma ya so a kaɗa sa a cikin wuta, Allah ya tsiratar da shi. Ya yaƙi babansa akan abun da yake a kansa. Wa isqala Ibrahimu li abihi Azara atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ya fito ya ce ma babansa, kai fa kana akan bata da kai da mutanenka, tun da lalle ka riƙi gumuka wanda su ne wanda ba kowa ba komai kuma kuke bauta ma, kun saki Allah. Da ƙarshe dai suka ce, aragibun anta an alihatina ya Ibrahim la illam tantahi lanarjumannaka ko wahjurni maliya, ko a jefe sa ko kuma a kore sa. A ƙarshe dai Annabi Ibrahim gaba ɗaya ya ce, ƙala inni zahibun ila rabbi sayahdin, ni na tafi zuwa ga Ubangiji na dan in samu shiriyar sai shiryar da ni. To Annabi Ibrahim Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ka imani da abin da aka sabkan masa, wa Isma'il da kuma abin da aka sabkan ma Isma'il ɗansa. Manzo Allah yana cikin zuri'a ta Annabi Isma'il wanda ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Manzo Allah yana cikin wannan zuri'a, ya ce ya yi imani da abun da aka sabkan ma Annabi Isma'il, wa Ishaq da kuma abun da aka sabkan ma jikan Annabi Ibrahim shine Annabi Ishaqa ɗan ɗan Annabi Isma'il, wa Yaquba da kuma abun da aka sabkan ma Annabi Yaqub wanda shi ma yana cikin jikokin Annabi Ibrahim, wal asbat da kuma waɗannan gidajen guda 12 ko bani Isra'il, wanda Isra'il shine Yaqub kamar yadda za mu ga a gaba, jikokin Annabi Yaqub kenan da ɗiyansa da duk abin da ya fito daga cikin haka, su ne gidaje guda 12. Wannan gidajen daga cikinsu ne ke da kwai Annabi Yusuf alayhi salam da sauran jama'ar da suke cikin wannan gida, kamar yadda za mu gani insha Allah a cikin suratu Yusuf. To wannan shine al-asbat, jikoki ga wa? Jikoki ga Annabi Yaqub. Duk wanda ya fito a wannan gida, to cikinsu aka samu annabawa masu tarin yawa, hatta da Annabi Musa a cikin gidan ya fito, hatta da Annabi Isa a cikin gidan ya fito, a cikin al-asbat kin duk gaba ɗai da abun da aka saukan musu, lalle manzo Allah ka ce kai imani da shi. Haka Annabi Musa lokacin da ya zo zai buga ruwa dan a samu abun sha, me aka ce? Abun da ya buga a kansa sai aka ce ithnata asharata aina, ko an fitar da idanuwa ta shan ruwa guda 12. Kar alima kullu unasin mashrabahum, kowace kabila sun san inda za su sha ruwa. Wannan su ne al-asbat. Manzo Allah yayi imani da duk abun da aka sabkan musu. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abun da aka baiwa Annabi Musa da abun da aka baiwa Annabi Isa. Abun da aka baiwa Annabi Musa shine at-Taura, abun da aka baiwa Annabi Isa shine Injila. Duk gaba ɗaya manzo Allah yayi imani da waɗannan ababen da aka ba su. Wannabiyuna min rabbihim, da kuma annabawa gaba ɗaya abun da aka ba su daga Ubangiji, duka manzo Allah yayi imani da haka. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu raba tsakanin wani annabi da wani, ba za mu ce nu'minu bi ba'din ba wa nakfuru bi ba'din. Duk wanda ko suka ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, to Allah madaukakin sarki a gaba aya cewa yayi waɗannan su ne wanda wuta ta tabbata a kansu. Da haka mumine musulmi mabiya annabi Muhammad gaba ɗai sun yi imani da annabawa da manzannin da suka zo daga wurin Allah. Gaba ɗaya sun yi imani da abun da aka saukar daga wurin Allah na littattafan da manzannin suka zo da shi. Shine muka karanta cikin Amana Rasulu ko bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wannan shine muka karanta a baya. To Allah madaukakin sarki ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wayan mu ne ga Allah. Dan haka ba mu raba tsakanin annabawa kamar yadda Yahudawa suka kiraida da Annabi Isa kuma suka kiraida da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin su kenan, kamar yadda Kiristoci wasu daga cikin su kiraida da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu musulmi gaba ɗaya mun raida da cewa annabawa Allah ne, kuma abun da suka zo da shi na littattafai gaskiya ne, daga wurin Allah ne, mun yi imani da su gaba ɗaya. Haka imanin mutum ba zai tabbata ba, dole sai ya yi imani da manzannin Allah. Yana ɗaya daga cikin ƙa'idodi na imani, mutum ya yi imani da Allah, sai aka ce wa mala'ikatihi Wa kutubihi, sai ya yi imani da littafan da Allah ya saukar gaba ɗaya, wa rusulihi, da manzannin da Allah ya saukar gaba ɗaya. Idan mutum ya yi imani da wani littafi bai yi imani ba da wani, to imaninsa bai cika ba, kamar baya da ma imani ne. Idan mutum ya yi imani da wani annabi ko wani manzo, ya ƙi imani da wani annabi ko wani manzo cikin manzannin Allah ko cikin annabawan Allah, to wannan imanin nasa gaba ɗaya bai yi ba. Dole sai ya haɗa ya yi imani da annaba da manzanni gaba ɗaya da abun da suka zo da su gaba ɗaya, sannan zai iya samun kansa cikin wanda imanin su yake imani na gaskiya. Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am, Allah ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya riƙi wani addinin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu, lalle ba za a karɓa gare sa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, lalle kuma a lahira zai tashi cikin waɗanda suka yi asara. Allah ya tsare mu. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya rufe ta da cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya riƙe wani musulunci a matsayin addini, to ba za a karɓa gare sa ba. Addinin musulunci shine addinin da Allah ya yarda a bauta masa da shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau na cika muku ni'imar ku, sannan kuma na tabbatar muku addinin musulunci a matsayin addini. Don haka duk wanda ya yi imani da wani addini wanda ba na musulunci ba, to lalle Allah ya ce ba za a karɓa gare sa ba, ba abin da za a karɓa a gare sa, sannan kuma a lahira zai tashi cikin asararru. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdasa shay'an ko man amara bi amarin laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya ce ayi wani abun da ba mu muka ce ayi ba, to wannan abun mai dadde na, ba a karɓa gare sa. Imma na wani abu mutum zai kirkira ya ce addini ne, alhali ba addini ne ba, imma wani aiki ne zai cewa a aikata wanda ba addini ne ba, to ba a karɓa gare sa gaba ɗaya. Don haka idan kana so ka samu tsira a gaban Allah, to ka zo ma Allah a matsayin musulmi, ka zo ma Allah a matsayin kai musulmi na. Wannan shine abin da kowane annabi yake fatan ya mutu a kai, tawaffana ko tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf ya ce Allah ka ɗauki raina ina musulmi, ka haɗa da mutane nagari. Da haka duk wani addini da mutum ya mutu a kansa, in dai ba musulunci na ba, wannan mutumin wuta za shi, ko kafara ba ka in kai rantsuwa. In mutum ya mutu yana wani addinin da ba musulunci ba, to wannan mutumin ya yi asarar rayuwarsa a duniya, kuma a lahira zai tashi cikin masu asara mai girma. Da haka Allah ya kafa shela akan cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya zo da wani addinin da ba musulunci ba, to ba za a karɓa gare sa ba. Addinin musulunci shine me ake ce musulunci? Har a islamiyya ana karantar da mutane ko al-islamu huwa istislamu lillahi bit tauhid wal inqiyadu lahu bit ta'a wal khulus min ash-shirk. Haka ake karantarwa islamiyya ko? Abinda ake ce ma musulunci shine miƙa wuya da Allah, a yi ma Allah bauta shi kaɗai, a kauce ma duk wani abu wanda ba Allah ba, sannan kuma gar a raida a shirka. Wannan shine musulunci. Wannan fa to wannan ba shine musulunci ba. Yin shirka ba shine musulunci ba. Kama wasu abu a bauta ma, ko annabawa ko manzanni ko mala'iku ko ma menene, wannan ba musulunci ba ne. Musulunci shine bauta Allah shi kaɗai. Da haka wannan shine abun da ya haɗa gaba ɗaya, shine kalmar da ta haɗa kowa. Duk wanda yake ikirarin wata mazhaba, a ƙarshe dai zai ce maka shi musulmi na. Duk wanda yake bin wata aƙida, aƙida ta ƙwarai ta gari, a ƙarshe zai ce maka shi musulmi na. Ashe mutum ya kira kansa da cewa ni musulmi na, to ya fi duk wata kalma daɗi wadda za ka kiran kanka da ita. Ka ce kai ɗan ƙungiya kaza ne, kai ɗan mazhaba kaza ne, kai su ne mabiyan suwa ne. A'a, ka ce kai mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na. Idan ka ce kai mabiyin manzo Allah ne, to lalle duk wanda bai reda ba, shi ma ya ɓace, yana cikin asara. In ko da baka ambaci mazhabarsa ba, ko da baka ambaci ƙungiyarsa ba, kai menene ƙungiyar ka wane? Ni ƙungiyata ita ce ƙungiyar manzo Allah.
Kuma addini na shine addinin musulunci. Wannan kalma ta cewa wani musulmi na ita ce kalma mafi girma wadda ɗan adam zai yi amfani da ita a rayuwa, kuma ba wanda zai ƙin jininsa idan ya gansa. Idan ka kira kanka da cewa kai musulmi na, kuma haka ake so ka shelanta a kowane lokaci da zamani a duk inda ka samu kanka. Ai mun ambaci haka a farko farkon da muka karanta ayar da ake cewa ya qul ya ahli kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum. A ƙarshe cewa aka yi ku kira kanku da cewa ku musulmi na. Kenan musulmi gayyaji yana kyamar kansa inda ya samu kansa wai tare da wasu wanda ba musulmi ba. A'a, dakka kyamaci haka. Na farko ka tabi'antu da tabi'u na musulunci. Idan an ganka a ga cewa lalle ga musulmi nan, a cikin tabi'unka kai musulmi ne na ƙwarai na gari, sannan kuma a cikin tufafin da zaka sa, tufayar da zaka sawa a ga musulunci a ciki, sannan a cikin halinka da zamantakewarka da mutane a ga musulunci a ciki. Gai ya kasance kana ambaton musulunci da baki, amma kuma a cikin zuciyarka ko cikin mu'amalarka ta yau da kullum ba musuluncin. Wannan fa musuluncinka bai yi ba. Musuluncinka shine ka zamanto musulmi, shine udkhulu fis silmi kafa, ka shiga musulunci gaba ɗai, da ayyukan da kake aikatawa su kasance na musulunci, da tufaya ka ta kasance ta musulunci, aqida ka ta kasance ta musulunci, duk abun da kake ka yi shi akan mai musulunci ya ci. Dan haka mai ahadari ya ambaci ka'ida mai ɗan karen girma, yake cewa wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukmullahi fihi. Bai dace ba kwata-kwata ka yi wani aiki face ka san mi Allah ya ce akan wannan abun da zai yi. Idan za ka yi wani abu ka ce mi musulunci ya ce a yi, mi Allah da manzo suka ce a yi, sannan za ka tafiya ka aikata wannan aiki. Idan ka yi, to lalle ka samu tsira kuma baka samu tsira ba. A wannan aya ana kafa misali da ita cikin waɗanda suke so su ɓata Alƙur'ani, wanda za su iya zauwa su ce wannan Alƙur'ani ai ma gaba ɗai ba daidai ba ne ba, ta hanyar sanya wasu ababe a cikinsa wanda idan an karanta ana kamar ba haka ne ba. Aka yi Alƙur'ani cikakke, amma kuma a wannan cire gaira, gaira kaɗai aka cire. Alƙur'ani daidai ba abin da aka rage, amma kalmar wa mai yabtage gairal islami dinan, to sai aka cire kalmar gaira. Kenan aka bar sa wa mai yabtagil islami dinan ko wa mai yabtagil islama dinan. Kun gane ko? Kenan kalmar gaira kaɗai aka cire, amma Alƙur'ani Alƙur'ani, amma kalmar gaira ita kaɗai ce babu. To kaga in babu kalmar gaira, to wannan Alƙur'ani kuma wani abu za a riƙe? Babu abin da za a riƙe, saboda an kace duk wanda ya riƙe musulunci a matsayin addini to ba za a karɓa gare sa ba, lahira ya asara. To kenan duk gaba ɗaya Alƙur'ani ma ba za a karɓa ba ko? To wannan kalma ta gaira kaɗai aka cire gaba ɗaya, sai ya kidda ma'ana ta Alƙur'ani da kuma abin da ake so a gaya mutane na musulunci. To Allah maɗaukakin sarki ya sa waɗanda ma suka fara gano haka su ne yara ƙanana da suka buɗa wa mai yabtagil islami dinan, to kaga ma'ana ta sake wa mai yabtagi gairal islami dinan, haka yake duk wanda ya riƙe addini wanda ba musulunci ba a matsayin addini to ba a karɓa gare sa, lahira yayi asara. To kalmar gaira kaɗai aka cire aka gano, ko da aka jima kan wannan Qur'anai ana ta cire su, ana ta cire su, an ce ba ta yadda za a yi waɗannan mutane a sa musu wani abu a cikin Alƙur'ani su ruɗe ko kuma su ji kamar dai wannan yana ciki ko kuma baya ciki. Saboda Allah da kansa ya ɗauka ma kansa alƙawalin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka sabkar da Alƙur'ani kuma mu ne za mu tsare Alƙur'ani. Da haka yara ma sun haddace Alƙur'ani, mayya sun haddace Alƙur'ani, laccizawa sun haddace Alƙur'ani, mata ma sun haddace Alƙur'ani, kuma ina ga dunnan mu haddace Alƙur'ani ko? A'a, to wasu a nan sun haddace Alƙur'ani. Alƙur'ani kaɗai ne Allah ya sa mu haddace sa. Alƙur'ani kaɗai ne mutum zai karanta ya yi kuskure a gano shi da kanshi ma bai sai ya gane cewa kuskure ne bai ma wuce. Kai da kanka in dai ka iya karatun ka haddace, in kai kuskure ba ka iya wucewa. Akwai wanda ya tambaye ni me yasa malam in yana karatu yayi kuskure sai ya kasa wuce, ya kasa yi gaba. Sai Allah ne ya hana maka yi gaba. Sai ka gyara kuskuren sai ka gano cewa aha, in mutum yana karanta Alƙur'ani yayi kuskure kai sai ka ji wani abu ya buga ma zuciya. To shi sa idan ana kai yara inda ba iya karatu ba ko makarantar nan da ba iya karatu ba, in ka ga yaro yana yin haka ko ana ta karatu ga yanan da sai ka ji kamar zuciyarka ta cire, saboda ana taɓanna a cikin Alƙur'ani kuma ana ga cewa kamar wai ana yi ne daidai.
Haka akai yara inda ya dace, inda za a iya koyan karatu mai kyau wanda za a iya samun fa'ida a duniya da lahira. To Allah madaukakin sarki ya samu mutu akan musulunci, Allah ya taimake mu da musulunci, Allah ya taimake mu da a rayuwar mu ta duniya da lahira. Allah ya sanya mana son wannan addinin namu a zukatanmu. Allah ya ba mu ikon tabi'antuwa da tabi'u na garin musulunci. Allah ya ba mu ikon yin aikin da musulunci ya zo da shi. Allah ya ba mu ikon kwaikwayon duk abin da musulunci a dawo karatu kenan. Sati mai zawa akwai darasi, zai zamantowa darasin mu na ƙarshe. Allah ya kai mu na rai da lahiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.